Kai ne Kamal. Haba.
Shagge gayya.
A'a.
A ganka a yi farin ciki, a rasa ka kuma a yi bakin ciki.
A'a. Ramin maciji kana ciki kana ciki baka ciki ma kana ciki.
Wannan haka yake namijin duniya. Maza dubu suna jiran ka, mata dubu suna jiran ka.
Maganin kowa da kowa. Kowa ya ga dariyata ya yi kuka a cikin zuciyarsa.
Ka ishe sa nake saka mutumina, ya na ganka da wuri haka.
Ah. A'a, to ai mu ka san sabga idan akwai mata a ciki dole ka ga sammakon mu. Ai mu ba daga kafa.
Na san ka namijin duniya.
Ba losing a cikin sabgar.
Na san ka babana. To yanzu ya ake ciki?
Ya kawai buga mata wuta.
Na jin ka. Ka san ni na tuba.
Kaga abokina, kowa duba dan wuya ba lada, ka fito kawai a cigaba da sabga.
To dama wani tuban babana ai wahala ce take sa a tuba. Amma mu ka san namu na dan Allah ne.
Na sha faɗa maka Kamal, idan har baka rabu da mugayen abokai irin wannan ba, wallahi rayuwarka tana cikin haɗari.
Haka ne, dan kwali ne ja hula. Wato wannan shine ɗaya daga cikin irin dokokin da ta kafa maka kenan. Ba matsala.
To abin alfahari ne mutum ya samu mai gaya masa gaskiya. Kai da baka samu mai gaya maka ba, gashi nan rayuwarka tana cikin haɗari ba?
Gaskiya ne.
Kin ga na ji, je ki kawai, koma ciki.
Mai karatu ta gaba.
Koma na ji, na ji, koma.
Kaga, my man, a tsaya ya huce shi yake kare rabon wani. Kawai mu je kawai.
Kai. Tumina akwai matsala.
Kar ka damu.
Ga mukullin motar nan. Je ka kawai.
Kana nufin ni kaɗai zan tafi?
Barin je lallaɓi iyalina saboda ba na son mu samu matsala da ita.
Ok.
Barin je lallaɓe ta. Kawai ka je, idan ka je wajen mutanen ka gaya musu, ka gane ai. Ka ce musu kawai daɗi ne ya aike ni, ka gane irin abin?
Ba matsala. Kar ka damu.
Yawwa.
Ai ni ba wata mace da ta isa ta kafa mun doka. Ye? To ga nan ma fa magana ya gaya mun ko to sanni sagari. Eh, sarkin iyali ba ai mace da za ta kafa mun doka ba. Ba dai kan ke ta shari'a ba ma da na shigo cikin gidan. Amma tun da haka ne sai na dawo. Kamal! Kamal man! Kamal! Where are you ne? Ha? Ka san koma ne sai kiranka nake kana ji na? Wow! Kamal! Wai baka ciki ne ne?
Mai gidan za a kira ma?
Wow! Beautiful! Beautiful! Gaskiya kin yi kyau, kin fita. Ke kuma fa, daga ina wannan mai kyau gaskiya ba ƙarya yarinya kin yi kyau. Wow! Kai, zubi. Eh, ki gaya masa ki ce Garus man shine zo. To ke kuma saukar yaushe? Kai, amma fa gaskiya kin bugu, kin haɗu, kin fita yarinya irin ku ake so. A ɗibo ta a sha harka, a yi shoki. Maza. Kamal! Haba Kamal! Wow! Ah! My guy! My big guy! Woo! Ka faɗi mutumin nan. Haka nake son ganin ka baba.
Kai ba ƙaramin ɗan duniya ba ne. Yanzu nan na gama nake so in bugo ma waya mutumina.
To ai mu ka san tafiya in dai da akwai mata dole ka ga sammakon mu a ciki.
Allah babana.
Wow!
Shi ne ka doko wannan sammakon haka?
Bayan! Ai dole ka ga na yi sammako ai.
Ba ka da
Abokina Kamal, fito mana da sigari ka fasa mata wuta.
ya ne?
Me haka? Kamar na wani saba Allah.
Ya kace wannan abin ne mutumin? Na gaya maka na daina shan sigari.
Wow! Kowa ya tuba dan wuya ba lada baba.
Duk mata da sigari.
A fito mana da ita kawai ban fa gane ba fa an yi yamma da kare ita ma sigari sai a ce an daina. Da Allah ƙara sama hazo. Eh.
Subhanallah.
Ranki shi daɗe. Me yake damun ki? Ko baki da lafiya ne? Naga kike hawaye.
Wato Jiji, na yi nadamar kasancewa ta a cikin wannan gidan. A gaskiya Jiji, na yi da na sanin kasancewa matar Kamal.
Kar ki ce haka. Ranki shi daɗe. Wace mace ce za ta samu gidan da kika samu? Ba za ta so zama a cikin shi ba. Duk abin da ya faru, haƙuri zaki.
Jiji, ni ma a da na yi tunanin na yi aure ne irin wanda mutane suke tsammani. Sai daga baya na gane cewa na yi kuskure.
Kuskure? Ranki shi daɗe. Na ga ba abin da kika nema a cikin gidan nan kika rasa, ga kayan abinci, ga kayan rayuwa.
Ina so ki gane cewa wannan ba su ne abin nema a gidan aure ba. Wato Jiji, Kamal ya ɓoye min munanan halayensa. A da na yi tsammanin Kamal sigari kawai yake sha. Sai bayan aurenmu da shi sannan na gane cewa yana shan giya. Abu mafi muni kuma manemin mata ne. Subhanallah.
To, Allah ya kyauta. Allah ya
Kai mutumin nan. Gaskiya kana jin daɗi. Ka ga yadda kake wani fresh, sai wani haske kake yi haka?
Ka gani.
Kai mutumi na.
Abinka da me eh? Iyali.
Ka wai kai ba dama sai ka dinga wani iyali iyali kamar wani mai standing family. Ha ba ba ba. Matan nan ƙwaya ɗaya ce fa. Amma sai ka ta wani wai iyali iyali.
Ha, iyali mana, iyali ya ƙarshe ne. Amma fa ba akwai problem.
Matsala kuma wace irin matsala baba? Ka fa san ni da matsala ta gabas fa ni yamma na yi. Ba mu haɗu ba gabaki ɗaya da ita baba.
Ka tsaya ka ji problem ɗin. Matsalar ba a ko ina ba ne, a cikin gidana ne.
To kuma a cikin gidanka wace matsala ce za ta faru?
To bari ka ji.
Haba baba.
Iyalina tana bin diddigin tsakanin ni da kai ta gano wai menene alaƙanmu. Kai kuma ka san akwai matsala. Idan har ta gano wannan alaƙa ta mu, ka san akwai problem ko? Ka sani, ka san abubuwan da muke ba wanda ya sani daga ni sai kai sai Allah sai kuma 'yan abokan ciku ciku zo ku ciku ba mu.
Haba baba, gaskiya ka bani kunya billahi. Allah ka ban mamaki. A ce kamar kai mace ce za ta dinga sa ma linzami a bakinka maimakon kai ka saka mata wadda idan ka ajiye kara a ce ta kasa tsallakawa. Haba baba, ni fa dama tintini na gama juma'a na duba. Ya mata taka fa ba sa aka bace.
Ba za ka gane ba ne. Ba za ka gane ba. Ai idan aka ce yau iyali su ne fa na kirkin fa. Ni din ai ka san ko ni waye, ba sai na tsaya ina gaya ma ba. To kuma shikenan in jin maganar su? Yanzu wata ran Allah ya ba ita ce za ta sa na a daidai hanya mai kyau ba? Shi abinka?
Kaga baba, ni ina gani tunda akwai kuɗi a ƙasa kawai ka auna mata ukunta kawai. Ce na ta wuri in ya so ruki ta wajenka sai ka je ka kwaso ta, kaga mu shikenan hankali kwance ga shigan mu ba hijabi kawai.
Kai, amma wallahi ban taɓa sanin kai a 'yan duniya ma kai ƙarshe ba ne sai yau.
Ai o ne ai ƙarshen lamba ce.
Ai ka fi kowa duniyanci. Duk duniya 'yan duniyan duniya to kai ne ƙurin ƙus. To kai banda abinka da sakarci irin naka, ai ba gidajiya ita ake ɗaukowa a zo a zauna lafiya da ita a cikin gida. Amma idan na je na ɗauko ruki na kawo cikin gida, bi na fa ba ɗin za ta rinƙa yi. Tunda a can ta san sabgar duk da ake yi a can da ita ake yi. Idan na ɗauko ta na kawo ta gida, kai kana tunanin za a zauna lafiya?
Eh to da wannan dawan ne fa an tura goro biku ya ce da wannan dawan nan.
Bi na za ta rinƙa yi ai. A'a. A'a. Ai kawai idan ma misali na seta wannan, to babu abin da ya kamata in yi irin je in ƙara samo wata gidajiyar sai in zo in sake kawowa. To da su ake zaman lafiya a cikin gida.
Gaskiya ne, kai magana kai mana.
In ka ɗauko wacce idan ta ya buɗe, to fa lissafi ne. Kana naka tana nata, kana naka tana naka, wata ran dai ka ji katsam. Katsam za ka ji.
Sai a gamu. Yan shikenan baba, kana nufin kawai dan ɗauke kafa ma dinga haɗuwa a ba kawai.
Kawai ya fi sauƙi.
Shikenan.
Saboda aka gano ai akwai damuwa.
Gaskiya ne. Tunda an ce zama lafiya fa zama ɗan sarki.
Ko da ɗan sarkin ɗan wani sarki ne.
Ta baba to shikenan zuba zan ba za a ɗan shigan ba dai kenan dai.
A kake ya ta fara ma.
Wai tun da kanzu dokar za ta fara aiki kenan.
Ai tun kan ka zo ma ne.
A'a, ga nan ai.
Yaya, sanda zuwa.
Sannu ka dai.
Sanda zuwa.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau yaya, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Yaya, mu shiga daga ciki mana kuma ka tsaya nan?
A'a, ai sirri ne tsakanin ni da kai. Shi yasa nake so mu tsaya a nan.
A'a. To yaya, in muka shiga daga cikin ina ga ai sirrin zai fi sirrantuwa ko?
A'a, to ai ina son ka gane akwai abin da ya danganci matarka. Akwai abin da kuma mu ya shafa 'yan uwanka. To wannan sirrin ni da kai ne.
To.
Yawwa.
Haka ne.
Dama na zo ne kan maganar da muke yi ta waya. Sai nake ganin abu yana ta nisa. Maganar jari da na ce za ka tokara mu. Saboda ɓallewa dai na riga na ɓalle. Yawwa, shi ne sa na nemi gudunmawarka a tagara mu. To kuma kake ta sa lokaci, kake ta sa lokaci. Shi ne na ga dai bari in zo kawai.
To, wato yaya, abin da yake faruwa shine ka dai san halin da ake ciki yanzu. Kaya ne za ka ɗauka ka ba mutane, amma fitowar kuɗin sai ya zama jidali. To duk mun tuttura kayan kuma har yanzu kuɗin ba su biyo baya ba. Amma idan sha Allahu dai za a san yadda za a yi.
To in ban san halin da ake ciki ba na zo? Ai ca nake halin da ake cikin nima sheka ne. Ina fa son ka gane Kamal, ‘yan uwanka suna da muhimmanci a tare da kai. Ta yaya za ka riƙa ɗabbaƙa ‘yan uwan matarka a kan ‘yan uwanka? Ƙiri-ƙiri shikenan mu ba za a yi mana alheri ba sai dai daga kai sai matarka. Dama shi ne dalilin da ya sa duk dangi suke tsoron a ɗauko musu bare. Saboda fi sabilillahi tun da kai auren nan ka koma maƙarho, ba a da damar a zo a tambaye ka wani abu, mu ‘yan uwanka kenan shi kenan sai dai mu ji ana yi.
Ni ɗin ma ai ba cewa ne ba zan bayar ba, ko ba haka ba? Amma idan Allah ya so ya yarda a saurare ni ƙarshen wannan watan, in Allah ya so ya yarda zan yi ƙoƙari in ba da komai wuce.
Shi yasa ake son a duba dangi, mutum ya duba 'yar dangi. Amma yanzu gashi duk an hana ka alheri. Mu ma na jikin naka ba mu ci ba. Shikenan sai dai a kwashe ita da iyayenta.
Haba Karima. Bai kamata in taimake magana tun daga cikin ƙuryar ɗaki in taimake magana ba kin yi share ni kin to kawai kina ta tafiyan ki abinki, bai kamata ba. Abin da nake so da ke Karima, ya kamata a ce zamantakewan mu ya zama daban da mu'amalata. Ta haka ne za mu samu nutsuwa a cikin gidan nan tsakanin ni da ke.
Haba Kamal, ta ya za a iya raba lalacewarka da zamantakewar mu? Kada fa ka manta, ba ka shigowa gidan nan sai lokacin da ka ga dama.
Haka ne.
Sannan ka dawo min kana warin giya. Fi sabilillahi akwai matar da za a tarar da uban 'ya'yanta haka?
Gaskiya ne. Babu. Amma kada ki manta da cewar kin san na yi miki alkawarin cewar in Allah ya so ya yarda ƙarshen wannan shekarar zan daina duk abin da nake yi.
Au, kana nufin cewa idan mutuwa ta zo ta same ka a haka sai ka gaya mata cewa sai ƙarshen shekara za ka daina? Wallahi idan har baka daina mu'amala da irin abokanan da kake mu'amala da su ba, halinka ba zai taɓa canzawa ba.
Idan Allah ya so ya yarda zan yi abin da na ce. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya bani mata irinki mai gaya min gaskiya ta kuma ɗora ni akan hanya idan ta ga na yi abin da bai dace ba. Na ji daɗin haka.
To, na ji. Je ka.
Je kama za ki ce min? Ba za ki ɗan yi min irin ɗan murmushin nan da kika saba min ba? Na ji daɗi my one. Hakan ya faranta min rai sosai da sosai.
Amma kada ka manta, idan har baka rabu da irin su garus ba, wallahi ba za ka canza ba. Kuma tsalle ɗaya ake a faɗa rijiya, a yi dubu kuma ba a fito ba.
Nye?
Wannan kuma wani mismen ne haka? To, ba matsala dai. Bari mazan ɗauko na manta glass ina, bari in ɗauko in zo in fita, in na dawo za ki fassara min wannan magana da kike nufi.
To, mu je.
Ke? Ina kike? Buɗe mana. Ki buɗe na ce.
Gaskiya ba zan buɗe ba. Sai dai ka koma can inda ka fito ka ƙarasa kwanan a can.
Haka kika ce?
Eh.
To, shi kenan. Zan koma inda na fito ɗin.
Da dai hakan ya fi sauƙi.
Ke kika rasa. Ke kika rasa.
Wayo Allah na. Wayo Allah na.
Kafi da yalla dan uwana ne ta cuce ni. Zainaba ta cuce mu. Zainaba ta cuce mu. Zainaba ta cuce mu. Irin kai daɗe, Zainaba ta cuce mu. Allah isa Zainaba. Kuma in kafi kan abin duniya ne. Ta kashe shi.
Ina fatan dai bayan faruwar wannan abun babu wanda ya shigo ɗakin nan ko?
Babu.
To yanzu zan rufe ɗakin nan har sai an gama bincike tukunna.
Ai ba sai ku bincike ba, kar ku wahala. Ita ta kashe.
Ina mai tabbatar maka da ita ta kashe.
Ok, no problem. Kar ka damu. Za mu rufe ɗakin idan mun gama bincike mun gano gaskiya al'amarin. Sai ku zo ku ɗauki gawar tasa.
Allah isa. La isa tsakanin mu da ita.
Kar ka damu.
Sai ku kulle ni.
Karima Murtala ko? A sannu fa, ya ƙarin haƙuri.
Alhamdulillah.
Allah ya ji kansa, Allah ya fi masa.
Amin.
Malama Karima, ko tun yaushe kuka haɗu da Kamal?
Kamar ya?
Ina nufin yaushe kuka fara soyayya da shi, kuma yaushe kuka yi aure?
Mun haɗu da shi shekara 3 da suka wuce. Sannan mun yi aure shekara 1 da wuce.
Amma auren da kuka yi dama ba auren soyayya ba ne ko?
Wannan wani irin tambaya ne?
Abin da nake nufi, dama shi yake son ki, ke ba kya son shi.
Haba malam, ya za ka ringa min tambayar abin da bai shafe ka ba?
Ya za ki ce bai shafe mu ba? Bayan kuma gashi muna bincike akan kisansa da aka yi, wanda kuma kina cikin mutanen da ake zargi da kisansa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni kuna tuhuma ta da kashe Kamal? Ni?
Wannan shine dalilin zaman ma'ana. Kuma ta haka ne muke so mu gano waye ya kashe shi. A karki damu. Kin ga, in ba ke ba, duk duniya wa kike ganin yana da kusanci da shi kamar ki? Ina ganin kin fi kowa kusanci da shi a duniya. Don haka, ta haka za mu iya sanin yaya wannan al'amari ya faru. Ko kuma kina da wani labari ko masaniya ta wani wanda yake da saɓani da shi ko kuma suke takun saƙa tsakaninsa da shi? A'a, Karima, abin da nake so ki sani shi ne, ko ke ce ya zama ke kaɗai ce a cikin gida, irin wannan al'amari ya faru da ke, bi ma'ana kika rasu. Kar ki manta babu wanda za a fara tuhuma sai mijinki, domin shi ya fi kowa kusanci da ke. Don haka a matsayinki na makusanciyarsa dole ki ya kamata a fara bincika. Na? To, duk ba wannan ba. Mu ƙaddara ranar da abin ya faru, ki ba mu labari. Yaya mu'amalar ki ta kasance da shi a wannan rana? A yaya kuka rabu kuma da yaushe ya dawo gida?
Mun rabu da shi tun safe, kuma bai dawo gida ba sai cikin dare. A lokacin da ya dawo har na riga na kwanta. Daga baya na ce ba zan buɗe mishi ƙofa. Bayan da ya koma, na fita zan nemi inda ya je. Ina dawowa sai na tarar ya.
To, mun gode Karima. Idan hali ya yi, Na mu sake neman ki domin amsa waɗansu tambayoyin, za ki ƙara jin.
Malam Barau, kai ne kanin mahaifin Kamal ko?
Eh, ni ƙanin mahaifinsa.
Menene tsakaninka da shi wannan mamacin?
Ni ke tsakanina da shi, na ce ma ƙanin mahaifinsa ne ni. Ni nake bin babansa. Shi mahaifin Allah ya masa rasuwa, wannan shi ne kawai.
Ina nufin a magana ta kuɗi, babu wasu kuɗi da kake bansa?
Ni ba wani magana kuɗi tsakanina da shi, ba wata magana kuɗi.
Amma wasu kuɗaɗe ne kake damunsa ya baka kake kiransa a waya?
Kana gaya ma ba Allah, ba wata magana kuɗi tsakanina da shi.
To amma babu maganar kuɗi tsakaninka da shi kake takura masa ta waya har kana kiransa sau 10. Malam Barau, zan so a ce ka mutunta kanka, ka kuma ba mu haɗin kai, domin mu gudanar da bincikenmu cikin tsanaki, domin ta nan ne za mu gano wane ne ya kashe shi. Sannan kuma idan muka gano wane ne ya kashe shi, sai kuma gano me yasa.
To, ni dai kamar yadda na gaya ma, ni ƙanin mahaifinsa ne. Kuma da ya baro ƙauye gidana ya taho. Yawwa, ya sauka a gidana ne, ya zo a nan ya ci gaba da karatunsa na shaguna. Cikin ikon Allah lokacin da yake da ɗan falalar nema ina taimaka masa. To kuma halin rayuwa ni kuma yanzu ta canza min. Abubuwan duk babu. Dama ina sayar da hatsi ne a kasuwar Dawanau kamar yadda na gaya ma tun farko. Shi ne nake zuwa don ya taimaka min. To ka san ƴan yau. Shikenan na koma Zaria, in je yau ya ce sai gobe, in je jibi ya ce sai gata.
Ke? Dan ya baka kuɗi ko? To me kake nufi da ba kai ba shi?
Yallaɓai, kamar yadda na gaya ma, wannan yaron mutumin kirki ne. Ni tsakanina da shi alheri ne. Asali ma matarsa ko da wannan mummunan al'amari ya faru ni ta fara kira ta gaya min. Kuma abin nan dai da ake ciki, yallaɓai, to mu ne dai mutanen naka, mu ne dai in yanzu ma haka mu ne muke jira dai a gama binciken a ba mu shi mu je mu masa sallah. Ni babu wani abu tsakanina da shi sai alheri. Maganar kuma ba ni ba shi da na gaji da zuwa ne. Na gaji da zuwa in zo yau in zo gobe. Shi ne na buga min waya na ce Kamalu abin nan na haƙura. Eh, in dai maganar kuɗi ce Tunda ba za ka bayar ba, ka sani ba ni ba kai. Ni haka muka yi.
To, ga inda magana ta fito. Ai tun da kalmar ba kai ba shi ta fito, to hakika akwai boyayyen al'amari a zuciyarka wanda kake shirin aikatawa a kansa. Ƙwarai kuwa.
Bawan Allah, bawan Allah, ba wani abu tsakanina. Babu.
Wato Malam Barau, zan sanar da kai wani al'amari yanzu wanda baka san shi ba. Wayar da kuka dinga yi da marigayi, gaba ɗaya muna da muryarka. To saboda